محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci namu na mu koyi karatun Ƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma littafi ne mai daraja wanda lalle dukkan musulmi ya kamata ya iya ya koyi karatun Alƙur'ani. Karatun Ƙur'ani, koyon shi da karanta shi yadda yake ingantacce, ko da mutum bai haddace ba, to amma dai ya iya karantawa daidai daga cikin Ƙur'ani, ya buɗa ya karanta daidai, sannan ya ringa ibada da karanta Alƙur'ani mai girma. To wannan kenan. A lokacin da ya gabata mun kawo a kalmomi, mun kawo afuwan a haruffa da kuma wasaloli, ko in ce wasilla ko alharakat da Larabci, mun kawo su. Sannan mun kawo abin da suke da alaƙa da su dangane da madda, da su wawun, su ya'un, su alif. Saboda haka har muka iso kan madda. Ya ne, menene madda kuma ya ake karanta ta, mun ɗan yi takaitaccen bayani. To yau za mu ɗora kamar yadda muka faɗa. Ita madda shine jan harafi fiye da yadda aka saba. Da in kana cewa a, sai ka ce a, bu misali, si, kamar yadda na kawo mana misali a abin da ya gabata. To wannan kenan. Na to sai muna da kalmomi waɗanda suke ɗauke da madda. Na'am, kamar yadda za mu gani a cikin wannan nan ga alamar madda, sannan kuma ga shi alamar ta, ga kuma kowace kalma yadda take ɗauke da ita. Misali sha'a a cikin Ƙur'ani, in dai muka ga wannan alama, da idan babu ita za mu ce sha'a ne kawai, sha'a, sha'a, amma yanzu za mu ce sha'a. Insha Allah ƙarin bayani akan madda zai zo nan gaba. Wa abna'ina, wa abna'ina. Sannan mala'ikata ko mala'ikatan, mala'ika. Inda babu wannan alama zai zamanto kawai mala'ika kawai, zai zamanto har madda ɗabi'i wadda aka saba da ita. Sai kuma ya ayyuha, ya ayyuha, amma madda ta zo kan ya ɗin zai zamanto ya ayyuha. Sai inna a'ataina, inna kawai, inna a'ataina, amma idan wannan alama ta zo ta madda zai zamanto inna a'ataina. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi ita madda ɗin kenan. To alama ta gaba da muke da ita ita ce at-tanwin. At-tanwin a Hausa ana kiran shi da faduwar wasulla, ma'ana wasali guda biyu iri ɗaya su zo akan harafi, imma fatahatani kamar yadda za mu gani a nan, fataha guda biyu, ko kasratani guda biyu, ko dammatan. Ta damma idan ta zo guda biyu ga irin shakalin yadda ake rubuta ta, ba kamar yadda fataha da kuma na kasra yake ba. Aka ce ana ɗora tanwin akan harafin ƙarshe na kalma. Tanwin yana zuwa ne kaɗai a harafin ƙarshen kalma, bai zuwa a farkon kalma, ba kuma ya zuwa a tsakiyar kalma. Yana nufin me yake nufi idan tanwin ya zo? Yana nufin nunun, yan nun, nun mai ɗauri a ƙarshen kalma, ana furta ta amma ba a rubuta ta. Ga kuma yadda abin yake, kamar yadda masu nunawa za su taimaka mana, zai zamanto za mu ga yadda abin yake. A tanwinu dam, tanwini na damma ya yake faruwa? Mun ce dama nunun ce ‘yar ƙarama, Afuwan, nunun ce a ƙarshen kalma, ba a rubuta ta amma kuma ana furta ta. Wannan tanwin ɗin da yake zuwa shine alamar cewa akwai ta a kalma. Na damma, damma ƙwaya ɗaya a tara da nun zai zamanto ya ba da wannan alamar tanwin, ma'ana faɗuwar wasilla. Misali, alimun, damma da nun, mun, alimun. Tukura ya ake karantawa? Ana karantawa alimun. Gashi kamar yadda zaka ce wannan alimun, haka yake a furce wannan. Duk da wannan na ƙarshen mun kawo shi ne unwanin misali ne, amma ba haka ake rubutawa a ka'idar Larabci ko kuma a ka'idar rubutun Alkur'ani mai girma ba. Alimun, amma haka ake rubuta, amma kuma haka ake karantawa. Sai tanwini na kasara, ya yake? Shine kasara a tara da nunun. Kasara a tara da nunun zai baka faduwar wasalla na ƙasa, faduwar wasali na ƙasa. Misali, alimin, alimin, ya ake karantawa? Gashi kamar yadda na karanta alimin. Na kamar yadda na ƙara faɗa dai cewa, kamar yadda na faɗa, zan ƙara cewa ba haka ake rubutawa ba. Haka wannan shine ake rubutawa mai jan wannan, amma kuma ga yadda ake karantawa. Sannan kuma sai tanwini na fatha, shine fatha a tara da nun zai baka tanwini na fataha, faduwar wasilla na sama. Misali, aliman, tukura aliman. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi a tanwini, ma'ana faduwar wasilla. Sai ƙarin bayani dangane da shi wannan faduwar wasilla, na musamman abin da ya shafi faduwar wasilla na alif. Faduwar wasilla alif, ƙarin bayani: a misalin tanwini na fataha mun ga alif kamar yadda aka kawo shi a nan a cikin abin nan bracket. Mun ga alif na madda ya zo a ƙarshen kalma. Za mu zo da ƙarin bayanin shi a cikin darasin waƙafi, alwaƙaf, inda ake tsayawa akan kalma. Akwai wuri guda uku da idan tanwin na fataha ya zo ba a rubuta wannan alif a bayansa. Ma'ana, duk inda tanwini na alif ya zo, na fataha afuwan, ya zo, to ana rubuta alif a bayan shi, amma banda guri guda uku a cikin rubutun Alkur'ani. Waɗannan wani guri ne? Idan harafin ƙarshen kalma ya kasance ta ce wadda take mustadira ko kuma ta marbuta, kamar wannan kalma ta janna, jannatan da kuma ƙurratan. Wannan marbuta, wannan mustadira. Jannatan, ƙurratan, misali gashi nan yadda muka kawo abin nan. Wannan ba a yin alif a bayansu. Amma abin da ya gabata, kamar yadda muka gani da ku, ba laifi mu dan koma baya mu gani. Za mu gani aliman ɗin, wannan aliman, kaga abu an yi tanwini a wannan ɗinta, amma a wannan to ba a yi. Sannan kuma guri na biyu wanda ba a yin alif a bayan tanwini na madda na fatha shine idan ya zo kan alhamza. Idan ya zamanto kalma, harafin ƙarshen kalma, tunda dama kamar yadda muka faɗa shi tanwini yana zuwa ne a ƙarshen kalma. To in harafin nata na ƙarshe ita kalmar ya kasance alhamza ce, alhamza, to shi ma ba a sa alif a bayan wannan tanwini din, kamar yadda za mu gani ma'an, ma'an, an, su an, ba a rubuta alif a baya ba. Sai idan ya kasance alif kasir wanda yake zuwa matsayin harafin ya. A misali, kamar misali huda, ana ja ne sama, amma kuma a rubuce ana rubuta ya ne. Saboda haka shi ma wannan idan ya zo hudan da kuma hawan, kamar yadda muka gani huda da hawa, wannan alif baya zuwa a bayan wannan tanwini nasu. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine a cikin dai su waɗannan alamomi waɗanda muke ci gaba da kawo muku, zai kasance muna da, na'am, zai kasance muna da haruffa alhurufus samita. Menene alhurufus samita? Su ne haruffan da ba a karantawa a cikin, za a rubuta su amma kuma ba a karanta su. A baya abin da ya wuce mun ga cewa nun Tanwini nunun ce ba a rubuta ta amma ana karanta ta. Amma yanzu kuma bil'aks, ma'ana saɓanin wancan, yanzu wannan ana rubuta shi amma kuma ba a karantawa. Na farko waɗanne ga sunan haruffan kamar yadda muka rubuta su a cikin wannan jadawali, shine da alif duka gaba ɗaya su ne haruffan alif da wawun da kuma ya da la. Yaya zai kasance? Wanda akwai muna da waɗanda ake karantawa, waɗanda ba a karantawa kwata-kwata, duk inda suka zo ba za a taɓa karanta su ba amma ana rubuta su. Sannan kuma muna da waɗanda wani lokacin ana karanta su, wani lokacin ba a karantawa. To yanzu za mu fara da waɗanda ba a karanta su ɗin kwata-kwata. Waɗanne ne waɗanda ba a karantawa kwata-kwata? Shine alwawu waliya na farko kenan, guda biyu. Allatani alaihima alifun saghira, da wa da ya waɗanda suke da alif ya ƙarama, alif ja kenan. Misali gashi nan an kawo misali as-sala. Kalmar as-sala muka duba za mu gan cewa akwai wawun a ciki a rubuce, amma me yasa a karatu ba a karantawa? Wannan ka'ida ce wadda ana rubuta shi amma ba a karantawa, sai dai idan ya zamanto a cikin jam'i ne. Misali in za mu ce salawat ko as-salawat sai a karanta shi, amma a as-sala mufrad, ma'ana ƙwaya ɗaya, to ana rubuta wawun a ciki amma ba a karanta. As-sala, kaga babu labarin wawun a cikin wannan kalma ɗin. Sannan zaka, zaka ita ma gata a ciki a rubutun Alkur'ani ana rubutawa amma ba a karantawa. Sai mishka, wannan kamar yadda muka yi masa ja, alamar ja wawun a nan, to misalin sama ya zo da wannan launi ɗin na as-sala, zaka, mishka. Ya kuma wadda ta zo da wannan abin nan na bulu, launi na bulu, zai zamanto alamarta zai zamanto Musa. Misali Musa, tun da dama mun ce da wawun da ya, to wannan ya ɗin ta Musa ga ta an rubuta ta amma kuma ba a karanta ba, Musa. Sannan yara, yara ga ta a rubuce amma mun ji sautin alif ne ya fito ba sautin ya ba, yara. Sai wadduha, ga ya a ƙarshen kalma ɗin amma kuma a karatu babu labarinta. Saboda haka wannan dai wani ƙa'idoji ne waɗanda a cikin Alkur'ani suna zuwa ko ina kowane lokaci, kuma ya ya kamata mu mu'amala da su, ya ya kamata mu karanta domin mu karanta Alkur'ani mai girma karatu ingantacce kamar yadda ake buƙata. Sai abu na biyu, su dai da wawun da ya ɗin, allatani kursiyatani lil hamza, da wawun da ya wanda su kuma kujera a kamar a larabce kenan, kujera ne na alhamza, ma'ana ana ɗora alhamza a kansu. Saboda haka kamar yadda za mu gani a wannan kalma ta Alkur'ani mai girma, mu'min, wannan wawun ga ta kujera ce ta wannan alhamza wadda take da ɗauri amma ba a karanta ta ba, duk da dai kamar a ruwaya kamar Warshu ana cewa mumin, misali wa qala rajulun muminun, ba a cewa mu'min a cikin ruwaya kamar Warshi kenan. To amma da yake shi tajwidin namu ko kuma karatun namu ya ɗori ne yanzu fi'ilan akan ruwaya ta Hafsu, duk da dai akwai abubuwan da a hukunce-hukunce ne mushtarak, ma'ana yana shiga kowace ruwaya ma a cikin waɗannan ruwayoyi guda bakwai na ƙurra'us saba'a. To amma kuma a nan zai zamanto akwai wasu abubuwan sun keɓanta da wasu ruwayoyin babu banda wasu. Saboda haka a nan ita alhamza ɗin nan wadda ake karanta ta, wadda mazaunanta ko kujerarta wawun ce, to ana karanta ta amma wawun ɗin ba a karantawa a cikin ruwaya Hafs. Mu'min, sannan yu'ti, sannan yu'allifu. Wannan kaga yuwallifu ne, yuti, amma saboda an ɗora alhamza a kai, yu'ti ba za a karanta yuti ba, sai dai a ce yu'ti. Sannan yu'allifu, wannan mai haraka ne, ma'ana mai wasali ne, ita kalma ta uku. To sai kuma misalin ya, ita ya ita ma ana ɗora alhamza a kanta, ma'ana ita ma ta zama mazauni ne na alhamza.
Ta zamanto mazauni ne na alhamza. Misali su'ila, su'ilat. Wannan su'ilat alhamza ce gata, amma mazauninta ya ne. Da a ce za a goge wannan laɗin da abin da ke bayanta, za mu ga ya ƙarara a nan ta fito, kamar yadda za mu gani a kalmar da za ta zo a bayanta. Sai ya zamanto su'ilat. Albari, albari'u ba a karantawa albari misali, in dai ba sai dai idan ba a rubuta ita wannan alhamza ɗin ba, zai zamanto albari. Sai kuma bi'sa. To dukkansu wannan, ita wannan ya ɗin tamu, to a nan misalinta ne wanda mazauni ce ko kuma kujera ce ta ita alhamza, amma kuma ba a karanta ta, ana rubuta ta amma ba a karantawa. Wannan dukkansu muna har yanzu muna cikin harufan da ana rubuta su amma kwata-kwata ba a karantawa. Duk inda aka gansu a wannan shakali a cikin rubutun Alkur'ani mai girma, to ba a karantawa. Wannan kenan. Sai abu na gaba, abu na uku, alif da kuma wawun da ya guda uku. Alaihima, alaiha afuwan, da'iratun mustadira saghira. Da alif da wawun da ya ana ɗora musu wata alama da'ira wadda take zagayayya a cikinta. Saboda me yasa na ce zagayayya? A nan gaba akwai wani abu da zai zo mana, mustatila, wadda take da tsawo. Da'ira ce amma kuma mustatila ce mai tsawo a cikinta. Wannan kuma da'ira ce kuma mustadira, da'ira ce zagayayya a cikinta. To zai zamanto duk inda muka ga wannan haruffa da waɗannan alamomi, to ba a karanta su, kamar yadda za mu gani da ku. Misali a nan a cikin wannan alif mun sa masa alama shi wa da ya duka ga nan. Misali yanzu mu ɗauki alif, misali kafaru, kafaru. Wannan bayan wannan wawun ɗin ta wannan kalma akwai alif, an ɗora masa wannan alama. Kaga idan da ba ɗora masa wannan alama ba, zai zamanto kafaruwa ne. Amma kuma ƙa'ida ce dai ta rubutu, wasu al'amura na wanda menene haƙiƙaninsu, wannan abu ne wanda yake mai zurfi. To amma dai a yanzu karatunmu shine menene, yaya ne ake karantawa, ya in muka gansa a karatun Qur'ani ya za mu karanta, kada mu je mu karanta ba daidai ba. Kafaru, wannan alif an rubuta ta amma kuma ba a karanta ta. Tasumu, wa an tasumu khairul lakum. Tasumu shi ma wannan ba a karanta shi ba. Sai kuma alau, wannan shi ma kamar yadda za mu gani, shi wannan alif ba a karanta shi ba, duk da dai an samu matsala a ita wannan rubutun wannan kalma ɗin. To wannan kenan. Sai kuma wawun, wa mai shi ma mustadir ɗin wannan, kamar yadda muka ce da alif da wa da ya guda uku. To yanzu mun gama da alif da mun kawo wasu kalmomi bi unwanil mithal, a matsayin misali. To yanzu sai wa uli, ulu, sa'urikum da kuma mala'ihi. Na'am. Shi da wawun da shi wawun man kawo kalmomi guda uku. Yanzu kamar irin su ula'ika, za ga ula'ika ne, amma kuma ba za a ce ula'ika ba, sai dai a ce ula'ika, kamar babu ita wannan wawun kwata-kwata. Idan muka duba kanta ita wannan wawun, za mu ga wannan ɗauri ko kuma zagaye mai zagaye a kan shi, kamar zero ɗan ƙarami wanda yake an ɗora a kai. Wannan kenan. Shi ne muka kawo uli da ulu. Ba za ka ce uli ba, ba za ka ce ulu ba, sai ka ce uli da ulu. Sannan sa'urikum, ba za ka ce sa'urikum ba, duk da in ka duba a Ƙur'ani a rubuce haka yake, sa'urikum, amma kuma yadda ake karantawa sa'urikum. Wannan kenan. Sai kuma ya, ɗaya daga ciki harafi na uku kenan, wa mala'ihi, afa'in, afa'in mata ko afa'in mitta. In muka duba za mu gani wa mala'ihi anan gashi nan wa mala'ihi ne, wa mala'ihi, amma kuma sai a karanta wa mala'ihi saboda zuwan wannan alama ɗin. Sannan afa'in mata, afa'in mata zai zamanto babu wannan yaɗin kwata-kwata, kamar wannan nuna ɗin ce kawai, afa'in, afa'in mata ko kuma afa'in mitta. Wannan kenan a ɗaya daga cikin waɗannan alamomi.
Harafi na gaba, na huɗu daga cikin waɗannan haruffa guda huɗu. Mun yi bayani akan waɗannan guda uku. To yanzu sai la, lam. Lam, menene lam? Muna ba kowace lam muke nufi ba a nan, muna nufin lamu ta'arif ne. Shi lamu ta'arif, me yasa ake kiran shi da lamu ta'arif? Wannan bahasi ne na nahau, amma yanzu ba shi ba ne. Almuhim, a cikin ana kiran shi da lamu ta'arif, amma me muke so kawai? Hukuncin shi a tajwidi muke so mu sani yaya ne. Shine duk lamun ɗin da ya zo harafi mai shadda ya zo bayan shi, harafi mai shidda ya zo bayan shi, kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan. Ana ce masa allamul khaliya min ayi alama wa ba'daha harfun mushaddad, ma'ana lamun wadda ba ta da wata alama, ba kasara, ba shadda, ba fataha, ba ɗauri, ba komi a kanta, sannan kuma harafi mai shidda ya zo bayanta. Ana kiransu da alhurufu shamsiya, su waɗannan haruffan da suke zuwa a bayan lamun wacce in sun zo ba a karanta ta. Su ne yanzu misali kamar yadda za mu gani a cikin waɗannan kalmomi, misali at-tawwab, at-tawwab, al-thalitha. Ba za ka ce al-tawwab ba, sai dai ka ce at-tawwab, duk da cewa akwai lamun a rubuce ga ta, amma ba za a karanta ta ba saboda harafi mai shadda ya zo bayanta. Sai al-thalitha, ba za ka ce al-thalitha ba, al-thalitha, addin, al-dhanbi, ar-rahim, والزيتون, والتين والزيتون, as-sama, ash-shams, lamu shamsiya ko hurufu shamsiya, ash-shams. Ita kanta kalmar shams ɗin ta zo tana ɗauke da wannan harafi mai shidda wanda ba a karanta lamun idan ya zo. Ash-shams, as-sabr, ad-dallin, wannan kenan. Saboda haka waɗannan haruffa ba a karanta su, wannan lamun ba a karanta shi idan abin nan ya zo, idan wannan haruffa suka zo na shamsiya, ma'ana masu shidda. Wannan kenan. To sai kuma a gaba za mu gani menene su shamsiya ɗin, kamar yadda za mu gani ana. Alhurufu samita, kamar yadda muka faɗa, waɗanda ba a karantawa kwata-kwata. To ƙarin bayani a cikin wannan darasi shine menene shamsiya da muke ta cewa a shamsiya, shine wani harfa ne harfan shamsiya? Su ne harfa guda 14. Ga sunan: ta, tha, dal, za, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, lam, nun. Waɗannan gabaki ɗayansu idan sun zo bayan lamun kuma suke da shidda, to ba a karantawa. Dama in sun zo suna zuwa ne da shidda ɗin. To saboda mun faɗi shamsiyya kuma mun ce haruffa guda 14 a cikin haruffa 28, to sauran 14n fa? To su ne ake ce musu alhuruful kamariya. Su ma guda 14 ne waɗanda amma su kuma saɓanin shamsiya ne. Na kawo su ne saboda suna da alaƙa da juna, amma ba shine baya daga cikin bahasinmu, saboda bahasinmu shine haruffan da ba a karantawa. Amma a nan idan ya zo alkamariya, ma'ana haruffan da ba su zo, harafi mai shadda bai zo bayan lamun ba, to ana karantawa. Su ne misali alif, ba, jim, ha, kha, ain, ghain, fa, qaf, ka, kaf, mim, waw, ha, ya. Waɗannan su kuma ana karanta lamun, misali alkamar misali. To wannan kenan. A haruffan da ba a karanta su wani lokaci, wani lokacin ba ma karantawa, ma'ana wani lokaci a karanta su ana rubuta su, amma wani lokacin ana karanta ba a karantawa. Menene waɗannan abubuwan da ba a karantawa? Shine na farko muna da alif. Na farko kenan alif wanda aka ɗora masa sadun ƙarama a kan shi, wata alama ce mai kama da 'yar sadun 'yar ƙarama. Idan wannan alif ya zo, wani lokacin a karanta shi, wani lokacin ba a karantawa. Ana karanta wannan alif, ana afuwan, ana kiran wannan alif da hamzatul wasli. Ba a karanta shi idan ya zo tsakanin kalma da wata kalma, ma'ana kalma guda biyu, wannan kalma ta zo, Ta bayanta da ta zo, sai ta zo da wannan alif. To a daidai wannan lokacin ba a karantawa, shine ake ce mata hamzatul wasli. Menene misali? Misali shine rabbil alamin. Rabbil alamin, nan gurin wannan al'alamin ɗin tana da wannan alif ɗin, an ɗora masa yar sadun yar ƙararrama, kamar yadda muka buɗe Ƙur'ani za mu gani. Sai ba za mu ce rabbi al'alamin ba, sai mu ce rabbil alamin, kamar babu ita wannan alif ko kuma hamzatul wasli, kaman kawai da rabbi da kuma lamun ɗin nan wadda aka yi wa wasali. Ghairil maghdubi, ghairil maghdubi. Inda ba a tsakanin kalma da kalma suka zo ba, sai mu ce al maghdubi. In aka ce ka karanta al'alamin ɗin nan ita kaɗai, dole ka faɗe ta, ka ce al'alamin. Shi yasa muka ce wani lokacin a karanta, wani lokacin ba a karanta. Sannan nasta'inu ihdinas sirata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waƙafi, ihdinas siratal mustaqim, kafara, an faɗe ta a nan. Amma idan za mu haɗe mai waslu, mu haɗe aya da aya, za mu ce nasta'inu ihdina, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Sannan kuma ba a furta haruffan madda idan suka zo a ƙarshen kalma, sannan kuma hamzatul wasli ta zo bayansu. Wannan shine abin da insha Allahu idan muka zo a lokaci na gaba za mu ɗora daga kai wannan nukuda ta biyu, saboda lokaci ya ƙare mana. Amma dai ku saurare mu har zuwa zamanmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.